Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da Hausa English TV. Idan a yau ka fara shigowa wannan tasha ta mai albarka, tashar Hausa English TV, to ka danna subscribe, daga nan sai ka danna ƙararrawar tunatarwa domin da mun ɗora sabon darasi za a sanar da kai. Sunana Abubakar M. Osman. So a yau za mu yi magana akan occupation. In aka ce occupation, ma'ana ana nufin sana'a, to mun ƙara S, sana'o'i, sai kuma muka ce professionals, ma'ana da kuma ƙwararru. In aka ce professionals, su ne ƙwararru a ɓangare na sana'a ko a wani ɓangare na wani gudanarwa. Occupations sana'o'i, professionals ƙwararru. So now za mu fara da teacher. Ma'ana teacher a nan shi ne malami, ma'ana malami mai koyarwa, shi ake cewa mene? Teacher. Sai kuma preacher. Preacher shi kuma preacher shi ne mai wa'azi, ma'ana wanda yake wa'azi na ka karɓi addininsa da yake so ka fahimta, wannan shi ake cewa preacher. Asali daga preach ne, preach shi ne in ka yi haka preach ya zama wa'azin, preacher mai wa'azi. Kamar nan haka ne ka ce teach, ma'ana koyarwan, in ka ce teacher kuma ya zama mai koyarwa kenan. Then akwai professor, ma'ana professor shi ne ƙwararre a ilimin, ma'ana western education, a ɓangaren ilimin boko, wannan shi ake cewa professor. To amma professor zai iya zama kuma ɓangaren wani ilimin, ko na Arabic ko na Hausa ko dai na wani yare da dai sauransu. Na sai kuma abin da ake ce actor. Actor shi kuma shi ne jarumi, ma'ana a films ko kuma a drama, ma'ana gudanarwa ta drama ko films da sauransu, wannan shi ake cewa actor, jarumi, wanda a literature ake cewa protagonist. Then akwai actress. Actress ita ce ma'ana jaruma mace wadda take ma'ana a films ko kuma a wani rubutu na wani littafi, ma'ana ita ake cewa actress, ma'ana jaruma. Sai kuma doctor. Shi kuma doctor shi ne ma'ana likita, ma'ana zai iya zama medical consultant ko kuma ya zama just akwai difference, akwai ɓangarori daban-daban na likita, ma'ana akwai likitan haƙora wanda ake cewa dentist, akwai physician wanda ake cewa likitan ɓangarori daban-daban da dai sauransu. Akwai ma wanda maybe shi ƙila surgeon ne, ma'ana mai yin fiɗa ne, ƙila surgery yake, ma'ana dai doctor ne ake cewa. Har na gargajiya duk ana cewa doctor, malamin gargajiya. Then akwai nurse. Nurse, ita nurse, ma'ana in aka ce nurse ana nufin malamin jiyya, ma'ana mai kula da shi ba likita ba ne ƙwararre, amma dai likita ne wanda yake ɗaukar umarni daga manyan likitoci, shi yake kula da mara lafiya yayin da aka kwantar da mara lafiya a kan gadon asibiti, shi ake cewa nurse. Ma'ana ba a cewa nose. Idan ka ce nose ya koma organ of the body, ma'ana hanci kenan. Amma in kana nufin ma'ana na asibiti sai ka ce nurse with a sound, nurse. Then akwai midwife. Midwife ita ce ungozoma, ma'ana mai karɓar haihuwa a asibiti ko ma a ko'ina dai, ma'ana ita ake cewa midwife. Akwai kuma engineer. Ma'ana engineer shi ne ƙwararre wanda ya shafi harkar injiniyanci, ma'ana ƙila ƙwararre a harkar electric engineer. Muna da ɓangaren wanda yake engineer na ɓangaren wuta, ma'ana da sanin haɗa wayoyi da sauransu, ana ce masa electric engineer. Akwai kuma nuclear engineer, akwai kuma dai engineer na ɓangarori, akwai kuma duk dai haka dai. In aka ce engineer, ma'ana ƙwararre wanda ya shafi harkar, ma'ana harkar lantarki ko harkar technology, duk shi ake cewa engineer, ma'ana kimiyya ta zamani kenan. Akwai kuma barber. In aka ce barber, asali shi ne ma'ana wanzami, daga barbing ne, ma'ana wanzanci, sai a ce barber, ma'ana wanzami. Akwai artist, ma'ana ƙwararre wanda yake mai ilimi na ɓangaren rubuce-rubuce, ana ce masa artist.
Ko kuma ɓangaren zane-zane, ma'ana zana tasawira da sauransu. Akwai kuma dentist, shine likitan haƙora, ma'ana kamar yadda kuka sani akwai likitoci, yadda muka faɗa a baya cewa likitoci na ɓangarori daban-daban, kowa da sunan shi. Dentist dai a nan shine likitan, ma'ana mai kula da haƙora. Then akwai architect. In aka ce architect, ana nufin daga asalin profession ɗin shine architecturing, ma'ana ƙwararre wanda ya san ilimi na zane, wanda zai iya zana gida, ya zana masallaci, ya zana tasawirar kasuwa, ya faɗi kuma yadda za a yi ta, ya zama architect kenan. Akwai kuma mechanic. Mechanic shine bakanike, ma'ana mai gyara kenan, shi ake cewa mechanic. Akwai kuma banker. Banker daga bank ne, ma'ana in aka ce banker ana nufin ma'aikaci na banki, shi ake cewa banker. Daga asalin in aka ɗau bank, ma'ana banki, shine sai a samu banker. Then akwai driver, shi kuma wannan shine direba mai tuƙin mota, ma'ana wanda yake tuƙa mota, shi ake cewa driver. Mai tuƙa jirgi shi kuma pilot ake cewa, pilot. Shi kuma mai tuƙa jirgin ruwa shi kuma sailor, sailor ake ce masa, ma'ana direbobin daban-daban kenan. Then akwai kuma wanda yake kamar misali mai tuƙa babur, shi kuma rider, rider ake ce masa. Kaga nan asali daga kalmar tuƙi, to amma ga bambance-bambance ne. Akwai kuma butcher. Butcher shine wanda ake cewa mahauci, ma'ana wanda yake yanka dabbobi a kwata yana sayar da naman su, shi ake cewa butcher. Akwai kuma farmer. Farmer shine manomi wanda yake noma gona, ma'ana ko yake wani abun da ya shafi harkar gona, shi ake cewa mene? Farmer. Akwai kuma herdsman. Herdsman daga herd, herder, ma'ana makiyayi wanda yake kiwo, ma'ana kamar mu a ƙasar Hausa masu kiwo su ake cewa Fulani. To ko da ba kai ɗan Fulani ba ne, in dai kai makiwaci ne kana kula da wannan, to sunanka herdsman. Ma'ana wannan shine darasinmu na yau. Wanda suke so za su bi mu a kan ma'ana makarantar mu ta WhatsApp, za su iya neman mu a kan lambar waya kamar haka: 08039448974. Idan kuma daga wajen Najeriya kake, za ka fara da plus, ma'ana plus, sai ka sa 234, sai ka sa 8039448974. Ni kuma sunana Abubakar M. Usman, and I'm saying have a wonderful day. Keep watching and make sure you share this video to your friends.